بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Abu Ayyub Al-Ansari, muke gabatar da karatun littafin Riyadu Salihina duk ranar Alhamis. A yau Alhamis 19 ga watan Juma'a Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a da shekara 1444, wanda ya daidai da 9 ga watan 2, 2023. Idan ba a mance ba, a cikin karatun littafin Riyadu Salihina mun yi wato ainihin babuka wanda mun yi nisa a cikin wannan littafi mai albarka, wanda idan ba a mance ba, cikin wancan sati mun yi hadisi wanda yake na ƙarshe wanda muka kwana a kansa, shine magana ta abin da ya shafi ranar alkiyama, wanda dukkanin al'umma za su tafi zuwa ga ma'aikin Allah su ce wato ainihin ya roƙa musu Allah hisabi, a yi a yi a tafi, kowa ya san makomarsa. Baya da an je gurin Annabi Adam, Annabi Adam ya ce yau ranar ba tasa bace, a tafi zuwa ga Annabi Ibrahimu. Haka idan aka je ga Annabi Ibrahimu, Annabi Ibrahimu zai ce wannan abu ya fi ƙarfinsa, a je ga Annabi Musa. Annabi Musa zai ce lamarin fa ba nasa ba ne, a je ga Isa ruhin lahi, kalimatuhu alqaha ila Maryam. Idan aka je sai Annabi Musa, Annabi Isa ya ce kai, wannan yini ba nasa ba ne, a je ga sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda sayyidina Rasulullah shine zai wato fuskanci Allah subhanahu wata'ala da sha'anin al'umma, wanda idan aka je kuma a nan ne za a yi wato ainihin sha'anin hisabi da sauransu. To a cikin wannan hadisi muka tsaya, wanda kuma za mu tashi hadisi na gaba, shine wa an abi hadisi na 202 a cikin wannan littafi mai albarka. Wa an Abi Kubayb bidan milka'i al-mu'jama, daga Abi Kubayb, Allah ya kara masa yarda, da aka yi wa kawun din gamma, Abdullahi bin Zubair radiyallahu anhuma, shine Abdullahi dan Zubairu, Allah ya kara musu yarda. Kale yake cewa lamma waqafa Zubairu yawma Jamal da ani, ya ce ranar da Zubairu, Allah ya kara masa yarda, Zubairu dan Awwamu kenan, ya tsaya a ranar yaƙin Jamal. Wannan yaƙin Jamal din ya faru ne, kamar da malamai suka ce, bayan wafatin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda a wannan lokaci ne abubuwan da suka afku a lokacin abin da yake wayo, duk abin da ya zo daidai da abin da ya faru, kamar yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewar daga cikin matansa ya tara su wata rana, yake cewa, kamar yadda Turmuzi ya rawaito, cewar daga cikin matansa akwai wacce ya gani ta hau kan raƙumi tana tafiya, ta je wani gurin gwalalo sai ta faɗo, ko karnuka suke ce mata haushi. To har zuwa ga abun bai faru ba sai lokacin yaƙin Jamal. Ba wata bace sai da tuna Aisha ce, Ummul mu'minina, Allah ya ƙara mata yarda. To a wannan lokaci abubuwa sun faru wanda idan ka je ka duba tarihi zaka ga abubuwan da suka faru. Shikenan yake cewa fada'ani, sai ya kiraye ni, faqumtu ila janbihi, sai na tsaya a gefensa. Faqala, sai ya ce da ni, ya bunayya, ya kai dana, innahu la yuqtalu al-yawma illa zalimun aw mazlum. Ka sani fa yau duk wanda kaga an kashe, za a kashe tsakanin wato ainihin azzalimi ne da kuma wanda aka zalunta. An kaga an kashe, cikin biyun ɗaya ne: imma azzalimi aka kashe, su ne kafirai, imma kuma waɗanda za a zalunta su ne musulmai. To a wannan rana yake gaya masa, ya ce wa inni la'urani illa sa'uqtula al-yawma mazluma. Yace ni ɗin nan ina gani a yau za a kashe ni ne ina mai wato ainihin abin zalunta, ma'ana wanda za a zalunta. Wa inna min akbari hammi lidaini, Yace mafi girman abun da nake damuwa da shi ko nake yake raina shine bashishikan da ake bi na. Afatara yubqi dainuna min malina shay'an? Yace kana ganin yanzu akwai abun da ya rage a cikin abun da ake bi na daga dukiyata? Ma'ana akwai wani abu da zai rage ana bi na bashi kuma ga dukiyata ana kallanta, ba za a siyar da dukiyar a biya mun bashi na ba? Sun maƙala, sannan ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, ba a malana wa ƙadidaini, ka siyar da dukiyata ka biya mun bashi na, ka siyar da dukiyar tawa ka biya mun bashi shikan da ake bi na. Amma yanzu mafiya yawancin 'ya'ya ba su iya biya ma iyayensu bashi shika. Idan ma ka zo ka ce kana bin mahaifinsu kuɗi, su ce su ba su yadda ba. In ma ga hujja ga shaida, sai ce to me yasa bai biya ba lokacin da yake da rai? Su ba za su biya ba. To yake cewa ka siyar da dukiyata ka biya mun bashin da ake bi na. Wa ausa bi sulisin wa sulisihi libnihi, ya ce yayi masa wasiya da ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku ga 'ya'yansa. Yani yana nufin libani Abdullahi ibn Zubair, yana nufin ga 'ya'yan Abdullahi ɗan Zubairu. Yaqul, yana cewa as-sulusu sulus, ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku. Ƙala yake cewa fa in fadala min malina fadlun ba'da qada'i daini, ya ce fa in fadala min malina fadlun, idan dukiyata ta ragu daga cikin wato abin da aka ba da qada'i daini, bayan an biya mun bashi, fa sulusu libanika, ya ce wannan ɗaya bisa uku ka raba ma 'ya'yanka. Ƙala Shihamu, sai Shihamu yake cewa wa kana ba'd waladi Abdullahi qadi wada ba'da bani Zubair. Yake cewa wa kana ba'd waladi Abdullahi, ya ce sashin wasu daga cikin 'ya'yan Abdullahi, yake cewa qad ra'a ba'd bani Zubair, hakika ya ce sun ga 'ya'yan wato ainihin Zubair. Yake cewa su ne Kubayb wa Abbad, su ne Kubayb da Abbad. Walahu yawma idin tis'atu bani wa tis'atu banat. Yake cewa a wannan rana, a wannan lokaci yana da 'ya'ya mata tara, 'ya'ya maza tara. Kala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce faja'ala yusini bidainihi, sai na sanya abin da ya mun wasiya da bashinsa. Wa yaqulu, yake cewa ya bunayya, ya kai dana, in ajasta an shay'in minhu, idan ka gaza daga cikin wannan abun sha'anin biyan wato ainihin bashi na, fastahin alaihi bi maulaya, ka nemi taimakon biyan bashin zuwa ga Ubangiji na. Ma'ana ka nemi Allah ya baka iko ka iya biya mun bashi. Idan ka gaza, ka nemi taimakon Allah. Kada yake cewa fa wallahi ma daraitu ma arada hatta qultu, yake cewa fa wallahi, na rantsi da Allah, ma daraitu ma arada hatta qultu, ban cika abin da na nufa ba har ko sai da nace ya abati, ya abati man maula. Yake cewa sannan na tambaye shi, ma'ana abin da yake nufi ban fahimci abin da yake nufi ba har sai ko da na tambaye shi, ya babana, man maulaka, wane ne maulanka? Yake tambaya, domin kalmar maula kalma ce ta Larabci, majibinci kenan. Zaka iya cewa shugabanka maula ko sayyidi, ko ubangidanka gurin aiki zaka iya ce masa maulanka, something wani abu makamancin haka. Eh, ba wata kalma ce, kalma ce kawai ta Larabci. Kamar lokacin da ake da bayi, bawanka zai iya ce ma maula, maulansa. Kuma idan za a kirawo bawa, ko da bawan da aka yanta ne, ana cewa mawali, bararrun bayi da aka yanta kenan, waɗanda suke ƙarƙashin wani. Yake cewa to wane ne maulanka? Ƙala sai ƙala Allah, sai yake cewa Allahu shine maulana, Allah shine maulana. Yake gaya wa ɗan nasa, ma'ana shi bai fahimci me ake nufi da maular ba, sai yake tambayar sa me maulan. Sai yake ce masa, ƙala yake cewa Allah, Allah shine maulana. Ƙala yake cewa fa wallahi ma waqa'tu fi kurbatin min dainihi illa qultu.
Yace wallahi ban shiga ko wani tsanani ba a cikin sha'anin biyan bashin sa face sai na ce ya maula Zubairu iqdi annahu dainahu. Yace ya maulan Zubairu, ka biya wa Zubairu bashinsa. Shine ya ubangijin Zubairu, ka biya ma Zubairu dan Awwamu bashin da ake bin sa. Fa ya qadiyahu, sai Allah madaukakin sarki ya bashi ikon biyan bashin. Qala, sai yake cewa na'am.
Kan misali yanzu yadda ya ce Ubangiji wani, kamar misali wani zai iya yin amfani da wannan kamar idan zai roƙa wani addu'a ce ya Allah dan ubangijin wani.
Yi ka ce gashi ma kaji ya faɗa, ya ce ya ubangijin Zubairu. Za ka yi cewa ya ubangijin sammai, za ka yi cewa ya ubangijin ƙasai. Idan sai na Rasulillahi ya tashi ya baka ji yana wallazi nafsi Muhammadun biyadihi, na rantse ga wanda ran Annabi Muhammadu kenan ga ikonsa. Za ka iya cewa ya ubangijin sammai ko Ubangiji na, ko duk dai nau'in addu'o'i da za ka kambama Ubangiji ko roƙo ko kamun kafa zuwa ga Ubangiji, babu laifi in dai ba kalma ce wacce mummunan kalma ba ce. Amma kaga ka ce ubangijin wane ko ubangijin sammai ko ubangijin kasai ko ubangijin halittu ko ubangijin Ka'aba ko duk dai nau'o'in za ka iya faɗi. Allah ka samu dace. To sai ke faɗan wannan kuma sai Allah ya biya bashi. Ƙala, sai ke cewa faqtula Zubairu, sai aka wato kashe Zubair. Walam yada dinara, bashi da ko dinari, wala dirhaman illa al-aradin, bashi da dirhami, bashi da dinari, sai dai ko kawai yana da wato ainihin filaye, yana da filaye, ya mallaki filaye a gurare daban-daban. Min al-ghabatu, yana wato ainihin shine yana da wato ainihin fili ko wato ƙasa a wani gurin. Wa ihda asharata daran bil madinata, sannan kuma yana da wato ainihin gidaje guda 12 a cikin garin Madina. Wasu malaman suka ce manya-manya ne ma gidajen. Wa daraini bil basarati, gida ɗaya kuma a Basara, a gida guda biyu a Basara. Wa daran bil Kufa, gida ɗaya kuma a garin Kufa. Wa daran bi Misra, gida ɗaya kuma a Misra. Wannan duk ya mallaka, amma bai da dinari, bai da dirhami, amma kuma ga kadarori na hanyar gida da kuma filaye, Allah madaukakin sarki ya azurta shi da shi. Yake cewa ƙala, sai na ce wa inna ma kana dainuhu alladhi kana alayhi anna ar-rajula kana ya'tihi bil mal. Yake cewa ko wato ainihin abubuwan da suka kasance a kan shi na bashin, wato ko sai ya kasance mazaje ko wani mutum da yake zuwa masa da dukiyar, ma'ana a ce ana bin sa dukiyar sai ko wani ya zo masa da wannan dukiyar. Fayastawda'ahu iyahu, ma'ana idan ya zo masa cewar ta yadda take zama bashin, za a zo a bashi ajiya ne. In aka bashi ajiya, kaga yau ta zo ta zama ya siyi kadara da shi ya ajiye masa, ko kuma wannan filin da aka bashi sai ko ya zama wato ainihin ajiya, ma'ana daga cikin abubuwan da ya ajiye domin idan ya tashi biyan bashi shikan ya biya abin da ake binsa. To sai fayastauda abu iyahu, sai ya ajiye wannan abin da dukiyar da wannan mutum zai zo masa da shi. Fa yaqulu Zubair, sai Zubair yake cewa la, a ba haka ba ne, walakin huwa salafun, sai dai wannan kawai rance ne da ake bawa Zubairu har suka kai ake bin sa bashi shika da yawa. Fa inni aka sha alaihi dayyatu, ya ce ni ina yake cewa kawai yana tsoron idan an bashi wannan rancen kada wannan rancen ya bata, sai ko yake siyan waɗannan kadarori yake ajiyewa. Wa ma waliyu imaratun qattun wala jibayatun wala karajan wala shay'an illa an yakuna fi ghadwin ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wa ma waliya imaratan qattun wala jibayatun, yake cewa bai taɓa wato ainihin mallakar wani abu ba sai ko waɗannan duk dukiyoyin da ya tara su, ya tara su ne ta hanyar yaƙi da wato ainihin abin da yake lokacin fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa wa ma waliya imaratun qattun wala jibayatan, yake cewa Bai tara wannan ta hanyar wato ainihin wani gida ko jibayatan, shine kamar ko wani guri abin da yake na mallakin fili kenan, wala harajan ko kuma abin da yake na haraji, wala shay'an, kai ko ma menene, babu wani abu illa an yakuna fi ghadwi ma'a rasulillah, face ya tara shi ne ta hanyar yaƙi da ya fita tare da ma'aikin Allah. Idan ya samu sai ya adana, sai ya ajiye. Aw ma'a Abi Bakarin, ko tare da Abi Bakar, wa Umar wa Usman radiyallahu anhum, da Abubakar da Umar da Usman, Allah ya kara musu yarda, ko ta hanyar su ya samu. Ala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce fa hasabtu ma kana alaihi min ad-daini fa wajadtuhu alfa alfi wa mi'ata alfin. Yace faci fa hasabtu, sai na samu a cikin abin da ya tsare, ma'ana ake bin sa, ma kana alaihi min ad-daini, abin da ake bin sa na daga bashi, fa wajadtuhu, sai na samu cewar abin da ake bin sa alfa alfin wa mi'ata alfin. Yace ana bin sa 2,200,000, abin da ake bin sa bashi ke. Falaqiya Hakimu bin Hizam, sai ya haɗu da wato ainihin Hakim ɗan Hizam, Abdullahi bin Zubair, ma'ana suka haɗu da Abdullahi bin Zubair da kuma Hikam bin Hizam ko Hakim bin Hizam, Allah ya ƙara musu yarda. Faƙala, yake cewa ya ibna aki, ya kai ɗan ɗan uwana, ma'ana shi Abdullahi kenan, shine ɗan ɗan uwansa. Yake cewa kam alayya aki min ad-dayn, yake cewa bashi nawa ake bin ɗan uwana? Fakatamtuhu, sai wato ainihin ya cika masa. Wa qultu, sai ya ce da shi mi'atu alfin, ko fakatamtuhu, sai na ɓoye masa, ma'ana na ƙin gaya masa cewar ga abin da ake bin ɗan uwanka, ma'ana sai ya ɓoye masa. Fakatamtuhu, sai ya ɓoye masa. Wa qultu, ya ce mi'atu alfin, ana bin sa ne kawai 200,000. Mutumin da ake bin sa 2,200,000, sai aka ce ana bin sa yanzu 200,000. To da ya gaya masa yake cewa faƙala Hakimu, sai Hakimu yake cewa wallahi ma ara amwalukum tasa'u li hadhi, ya ce wallahi na rantsi da Allah, wannan 200,000 dukiyar ku ba za ta iya biyan bashin da ake bin sa ba. Ma'ana ya gaya masa 200,000 ake bin mahaifinsa, ya ce ba za a iya biya ba. To ina ga da ya ce masa 2,200,000 ne? Ha gani? Sai yake ce masa ba za su iya biya ba, dukiyar ba za ta isa ba. Eh, faƙala lahu, sai Abdullahi ya ce da shi a ra'aituka in kanat alfa alfin wa mi'ata alfin, ya ce to me kake gani idan da dukiyar 2,200,000 ce da 200,000, me kake gani? Ƙala, sai ke cewa ma arakum tudiquna hadha, ce ba za ku iya biyan wannan ba, a ba ku da ikon ku biya. Fa in ajaztum, idan kuka gaza biya, idan kuka fa in ajaztum an shay'in, idan kuka gaza biyan wannan dukiyar, minhu, daga cikin wannan dukiyar, fasta inu bi, ku nemi taimako na. Kaji ba ya tambaye shi cewar nawa ake bin mahaifinku, ya gaya masa 200,000, ya ce dukiyar da suke da ita ba za ta iya biyan bashin nan ba. Sannan kuma ya ƙara da ce masa idan da miliyan 2 ce ba me za ka ce? Sai ce ai miliyan 2 ce ma ba za ku kwata-kwata ba za ku iya ba. Idan kuna neman taimako ku nemi taimako na. Ya san cewar gashi ya faɗa da bakinsa ba za su iya biya ba, to me ya rage masa illa kawai ya ba su taimakon? Amma wai sai yake cewa wai su nemi taimakonsa. Mafiya yawan yanzu masu kuɗi sun san kana buƙatar taimako, amma ba za su iya fitowa su taimaka ma ba, wai sai ka karya bullanka ka ce a taimaka ma. Shi sa a cikin hadisin manzo Allah, ko kuma idan ka ɗauki ayar Alkur'ani da Allah yake cewa lisa'ili wal mahrum, wanda yake iya tambaya ya ce a taimaka masa, wal mahrum, akwai kuma wanda yake ya haramta ma kansa ba zai iya tambayar ba. To shi kuma ga shi wannan shi ya tambaya nawa ake bin mahaifinsu bashi, shin nawa ne? Sai yake gaya masa, ya ce to ba za ku iya biya ba, idan kuna neman taimako to ku nemi taimako na in taimaka muku. Kaga kawai fa ɗauka zai biya tunda shi yana ganin zai iya biya musu, amma wai sai an ce taimako mana. In kana da iko ba sai mutum ya zo ya zubar da mutuncinsa Ya ce ka taimaka mai ba, an kana da iko ka taimaka masa, Allah kai ma zai taimake ka. Allah madaukakin sarki ya rufa mana asiri, Allah ka samu dace. Idan haka ya zamanto cewar sai ya ci gaba da cewa ala sai ke cewa wa kana Zubairu qad ishtara ghabatan bi 70 wa 100 alf. Sai ke cewa haƙiƙa Zubairu dan Awwam, Allah ya ƙara masa yarda, qad ishtara ghabata, haƙiƙa ya sai wani fili bi 70 wa 100 alf, ma'ana 700,000, ai 700,000 ya siye shi, ya sai wannan filin, ko 770,000 ya sai wannan filin, ko 1,700,000 ya sai wannan filin. Fa ba'aha Abdullahi bi alfi alfin wa sittati mi'ati alfin. Sai Abdullahi dan Zubairu, kaga an siye shi 170,000, to shi kuma da Abdullahi dan Zubairu ya tashi sai da shi, lokacin darajar fili ta ƙaru, sai da shi 1,600,000. Kaga riba ta ƙaru, madadin da 170,000, to yanzu gashi ya kai darajar kimanin daraja wato 1,600,000. To sai da shi haka. Sun makama, sannan ya tashi, faƙala yake cewa man kana lahu ala Zubairu shay'un falyuwafina bil ghabati. Yake cewa duk wanda yake bin Zubairu bashi to ya gaya mini gashi in biya shi da wannan fili, ma'ana abin da aka siyar na wannan fili. Fa atahu Abdullahi bin Ja'far, sai Abdullahi dan Ja'far ya zo masa. Wa kana lahu ala Zubairu 400,000, ya kasance yana bin Zubairu dan Awwamu wato 400,000, yana bin sa 400,000 bashi. Fa qala li Abdullahi, sai ce da Abdullahi, in shi'tum, in kaso, taraktuha lakum, ba sai ka biya baka bashi. Qala Abdullahi la, sai Abdullahi ce a'a, sai na biya ku. Ma'ana ba za ka bar dan sai da ya mutu ka ce ka yafe, a'a, ka faɗa a biya ka. Ƙala sai ke cewa fa in shi'tum ja'altumuha fi ma tu'akhiruna akartum. Yace in shi wato Abdullahi dan Ja'faru sai yake cewa Abdullahi dan Zubairu, in ka so ka jinkirta, ba sai ka biya ni yanzu ba, daga baya sai ka biya ni. Fa qala Abdullahi la, sai Abdullahi ce a yanzu zan biya ka. Qala sai ke cewa faqta'uli qita'atan, sai yanka wato ainihin a gonar yanki yanki, ko yanka yanki yanki. Kala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce laka min hahuna ila hahuna, daga nan yankin, daga nan jihar, ma'ana daga kan iyakan nan zuwa can naka ne a cikin madadin abin da kake bin mahaifina bashi. Fa ba Abdullahi min hasi, Abdullahi ya siya daga wannan. Faqada an hudainahu, sai biya bashin da ake bin wannan mahaifin nasa. Wa aufahu, ya cika. Wa baqiya minha arba'atu ashumin wa nisfu, sai ya rage yanki guda wato ainihin huɗu da rabi. Faqadima ala Muawiyata, sai aka gabato zuwa ga Muawiyata dan Abi Sufyan. Wa indahu Amr bin Usman, a tare da shi akwai Amr dan Usman, wa Munzir bin Zubair, da Munzir dan Zubair, wa Ibnu Zam'a, da dan Zam'a. Faqala lahu Muawiya, sai Muawiya ya ce da shi kam ququmatil ghabatu, nawa ne wato ainihin filayen suka rage, guda nawa ne, yanki yanki nawa ne? Kala sai yake cewa ko kuma nawa aka yi mata kuɗi, ma'ana ita wannan filayen nawa aka yi musu kuɗi. Sai kala sai yake cewa kulli samin bi mi'ati alifin, ya ce kowane fili ɗaya an masa wato ainihin kuɗi ₦100,000. Kala sai yake cewa kan baqiya minha, nawa ne ya rage, filaye nawa ne suka rage? Kala sai yake cewa arba'atu ashumin wa nisfu, filaye huɗu ne da rabi. Faqala al-Munzir bin Zubair, sai Munzir dan Zubair yake cewa qad akastu minha sahaman bi ma'ati alifin, ya ce to ni ma na kama wato guri fili guda ɗaya daga cikin filayen da aka yanka, zan ba da 100,000. Qala Amr bin Usman, sai Amr dan Usman ya ce qad akadtu minha sahaman bi mi'ati alifin, ni ma na kama wato a fili guda ɗaya da 100,000 zan bayar. Wa qala Ibnu Zam'a qad akastu saman bi mi'ati alifin, shi ma Ibnu Zam'a ya riki fili guda ɗaya. Fa qala Muawiyatu, sai Muawiya yake cewa kan baqiya minha, ya ce to yanzu fili nawa ne ya rage?
Qala, sai ke cewa sahamun wa nisfu sahami, ya ce fili ɗaya da rabi ne ya rage. Qala, sai ke cewa qad akastuhu bi kamsina wa mi'ati alfin, ya ce to na siye shi da naira 150,000. Qala, sai ke cewa wa ba Abdullahi bin Ja'farin, sai Abdullahi dan Ja'farin ya siya nasibahu min Muawiya bi 600 alfin, ya siya daga gurin Muawiya, ya sayi rabin daga gurin Muawiya da naira 100,000, da naira 60,000, da naira kai 160,000 ya siya a gurin Muawiya. Falamma faraga Ibn Zubair min qada'i dainihi, yayin da Ibn Zubair ya gama biyan bashin da ake bin mahaifinsa, qala banu Zubair, sai ƴaƴan Zubairun suka ce iqsim bainana mirasana, ka raba mana gadon da muka gada gun mahaifinmu, ka bi ka rirriƙe mana dukiyarmu, ka raba mana. Ƙala, sai yake cewa wallahi la aqsim bainakum, ya ce wallahi ba zan raba muku ba hatta anadiya bil mawasimi arba'i sinin, ya ce wallahi ba zan raba muku ba har sai na dinga zuwa wato filin aikin hajji tsawon shekara 4, ina kira ina tambaya alaman kana lahu ala Zubairu dainu, shin akwai wanda yake bin Zubairu dan Awwamu bashi? Falyatina falanaqdi, ya zo in biya shi. Duk wanda yake bin Zubairu bashi ya zo in biya shi. Kaga kenan in ya raba ƴaƴansa dukiya, kaga ba zai yiwu a biya bashin ba. Yace to ko zai ba zai biya ba raba musu ba har sai wannan adadin kwanakin wato shekaru sun kai. Duk wanda yake bin wato Zubairu bashi ya zo a biya shi. Faja'ala kulli sanatin yunadi fil mawaqif, duk shekara sai ya je filin aikin haji ya kira cewar wane ne yake bin Zubairu bashi. Falamma mada arba'u sinina, yayin da aka shuɗe tsawon shekara wato 4, kasama bainahum, sai ya wato ainihin raba musu dukiyar nan. Tunda ya gama bi ba wanda yake bin Zubairu bashi, kowa ya biya. Wa dafa'a sulusi, sai ya riƙe ɗaya bisa ukun da Zubairu ya ce shi ya riƙe raba 'ya'yansa shi ba. Wa kana li Zubairu arba'u niswatu, shi Zubairu yana da mata huɗu. Fa taba kulli imra'atin alfa alfin wa mi'ata alfin, sai koda wace mace daga cikin matan Zubairu sai da ta samu wato miliyan wato miliyan 1 a cikin wato ainihin wannan dukiyar ta Zubairu dan Awwam. Fajumi'a malihi 50 alfa alfin wa mi'ata alfin, ya ce abin da aka tattara a cikin dukiyar ta Zubairu dan Awwamu shine wato miliyan 5 ko miliyan 50 da 200,000 a cikin wato dukiyar Zubairu dan Awwamu. Kaga wannan yana magana ne wannan hadisi akan sha'anin biyan bashi. Mahaifinka ake bi bashi ko mahaifiyarka ko dan uwanka, kai ƙoƙari ka biya masa. Domin wata ta zo gurin ma'aikin Allah take tambayar ma'aikin Allah, shin ana bin mahaifiyata bashi na abin da ya shafi azumi? Sai manzo Allah yake gaya mata, yake ce mata, to shin idan da bashin da ake bin mahaifinki ne, ai mahaifiyarki bashi ne na gama gari, bashin kuɗi da sauransu, zaki biya? Sai ta ce eh. Sai ta ce ma'aikin Allah yake gaya mata, to mafi girman haƙƙin da za a biya bashi, bashin da aka ɗauka tsakanin bawa da Ubangiji. To idan ka kuma ɗauki wannan, za ka ga ma'aikin Allah yake cewa ranar alƙiyama duk mutumin da yake da akwai bashi a kansa, to bashi zai iya hana ya shiga aljanna. Sannan farko-farkon musulunci da wajen tsakiyar musulunci, malamai suka ce ma'aikin Allah idan ana bin ka bashi ba zai ma sallah ba. Idan ka mutu, idan zai tambaya hal ala akikum dainu, shin akan dan uwanku ana bin sa bashi, akwai bashi? Idan kuka ce eh, sai ce to sallu ala akikum, ku yi sallah ga dan uwanku. Manzo Allah ba zai ba. Dan haka malamai suka ce ma idan mutum ya zo wucewa ta kan suradi, bashinsa zai hana shi wucewa. Kaga wannan ya zamanto girman sha'ani ne. Don haka wani hadisin kuma ya ce duk wanda ake bi bashi ya ƙi biyan bashin, yana da ikon bashin, wanda ya zama ɓarawo, sata, ya zama sata da fin ƙarfi. Don haka duk wanda yake da iko ya biya bashin da ake binsa. Allah ka hore mana. Na'am.
Misali, idan aka ce mutum mahaifinsa ya mutu, kuma wani ya biyo shi bashi, amma dai bashi suna da bai san inda wanda ya biyo shi bashin ba.
Na. Na. Na.
To za ka yi roƙa Allah ya yafe masa ko yaya?
Za ka yi iyayenka ne, amma wannan bashi yana nan. Za ka iya yin addu'a, amma kuma wannan bashin da ake bin mahaifinka yana nan. Yana nan, yana nan, yana nan a kansa. Shi sa in mutum ya mutu ake tambaya da Allah inda wanda yake bin sa bashi ya zo ya faɗa a biya shi. Inda wanda yake bin wannan mamaci bashi ya zo ya faɗa mu sauke masa nauyi. Amma kuma idan baka samu ba, to wannan bashi ne yana kan mahaifinka ko kan mahaifiyarka ko kan wanda yake kake jibinta sha'aninsa. Daga nan ranar alkiyama ga Ubangiji ya yi masa rangwami da afuwa, Allah subhanahu ta'ala ya biya a cikin taskarsa, amma kuma wannan bashin yana nan. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka fawwale ma kowa gabarin cin bashi, Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Sai babi na 26 a cikin wannan littafi na Riyadu Salihina, shine babun fi tahrimu zulmi wal amru bi raddi al mazalimi. Babin da yake magana akan tahrimu zulmi, babin da yake magana akan haramcin zalunci, haramun ne a zalunci, wal amru bi raddi mazalimi, da kuma hana da kame hannun mayar da zalunci, a mayar da zaluncin gabarin yin shi azzalimi. Qala ta'ala, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ke cewa malil zalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Allah yake cewa malil zalimina, malil zalimina, babu zalimai, min hamim wala shafi'in, ko wani maceci, yuta, da zai wato ainihin shiga cikin lamarinsu ya taimake su. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ke cewa wa malil zalimina min nasir, babu ga azzalimai ranar alkiyama wanda zai shiga cikin sha'aninsu ya taimake su, ya zama sun samu kuɓuta daga azabar Allah. Allah ka tsare mu. Wa amma al-ahadith, malai ke cewa amma kaga cikin sha'anin hadisai, fa minha hadisu Abi Dharr radiyallahu anhu, daga ciki akwai hadisin Abu Dharr, Allah ya kara masa yarda, al-mutaqaddimu fi akhirul babil mujahada, wato hadisin da ya gabata a cikin babin mujahada can baya kenan. Wato hadisin ya gabata, hadisin da Allah madaukakin sarki, hadisul qudsi, wanda Allah yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi, wanda Allah ya ce ya haramta zalunci a kankin kansa, kuma ya sanya shi tsakanin mu haramu, kada mu yi zalunci. To wannan hadisin ma da yake magana. Sai hadisi na gaba, wa an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya kara masa yarda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, kala yake cewa ittaqu zulma, ku ji tsoron zalunci, fa inna zulma zulmatun yawmal qiyama, domin shi zalunci duhu ne ranar alkiyama. Kaga fa ya aka kare da bala'in alkiyama, sannan kuma a ce ga wai wani duhu bayan wannan bala'i na alkiyama. Kaga mutum ya jama kansa bala'i. Wattaqu shuhha fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum. Ku ji tsoron yin matsolanci, shine mammako. Ku ji tsoron mammako, domin mammako shine halakar da waɗanda suka gabace ku. Hamalahum ala safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Yake cewa hamaluhum, ya ɗauke su shi wannan mammakon, ala an safaku dima'ahum, suka dinga zubar da junanansu, wastahallu maharimahum, suka dinga halatta abin da yake haram a tsakaninsu. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Mu ji tsoron zalunci, mu ji tsoron yin matsolanci, mammako kenan. Mu kula daga cikin waɗannan abubuwa, babu kyau, laifi ne mai girman gaske. Allah ka rufa mana asiri. Mala yake cewa wa an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, kala yake cewa la tu'adduna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamati hatta yuqada lish-shati al-jalha'i min shati al-qarna'i. Ma'aikin Allah yake cewa la tu'adduna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama, za a mayar wa ma'abota haƙuna. Duk wani wanda yake da haƙƙi, to za a mayar masa da haƙƙinsa ranar alkiyama.
Ma'ana duk wani abin da aka zalunce ka, ranar alkiyama za a da maka da wannan abin da aka zalunce ka. Manzo Allah yake cewa hatta yuqadu li shatil jalha'i min shatil qarna'i, daidai da akuyar da ta kasance tana da ƙahunhuna da kuma wacce ba ta da ƙahunhuna, wannan mai ƙaho da ta zalunci wacce ba ta da ƙaho, to za a mayarwa da wannan akuyar da ba ta da ƙaho haƙinta. Dabbobi ma fa kenan. Idan aka gama hisabi to za a yi hukunta, idan aka gama hukuntawa sai a ce to su su zama ƙasa, kunu turaba, su zama ƙasa. Eh, su za a ce su zama ƙasa. Kaga irin wannan abu, dabba ma za a bi mata kaninta. To ina gani da kai, in na zalunce ka ko in ka zalunce ni, ko in ka zalunce shi ko in kika zalunce ta, za a bi musu haƙi, za a bukari ranar alkiyama. Allah ka tsare mu, Allah ka kame hannunmu daga zalunci. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa Ali Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga dan Umar Allah ya kara musu yarda, dan da uban kare yake cewa kunna natahaddasu an hajjatil wada'i, mun kasance na tahaddasu an hajjatul wada'i, mun magantu akan hajjin bankwana. Wan nabiyyu bainana baina azharina, ma'aikin Allah kuma sallallahu alaihi wa sallama yana wato ainihin gaba gare mu. Azhurina, abu wato ainihin ya bayyana a gare mu yayi tsayi. Wala nadri ma hajjatul wada'i, amma ba mu san cewar wannan hajjin bankwana bace. Hatta hamidallahi rasulullahi, har Allah manzon Allah ya yaba Allah madaukakin sarki ya gode masa, wa asna alaihi ya yabo gare shi. Summa zakara masihad Dajjal, sannan ma'aikin Allah ya ambaci sha'anin wato shedan dujal. In an ce masihu Dajjal shine malamai suke cewa wana mai shafaffen ido ɗaya.
Shi da ido ɗaya shi
Shine dujal, masihu Dajjal, mai masihu ma'ana abun shafewa daga ido ɗaya. Ko kuma wasu malaman suka ce a kawai sunansa ne a haka kamar yadda ma'aikin Allah ya kira shi. Fa'adina fi dhikrihi, sai ya tsawaita ambatansa, ma'ana ambatan dujal din ya tsawaita. Wa qala, yake cewa ma ba'asallahu min nabiyyin illa anzara ummatahu, illa anzarahu ummatahu. Yake cewa babu wani annabi da za a aiko sai ko ya gargaɗi al'ummarsa. Anzarahu Nuhu, annabi Nuhu, ma'ana sai ko wato kowane annabi ya gargaɗi mutanensa ga barin sha'anin dujal, ya gargade su, ya gargade su cewa akwai wani dujal da zai zo, ku kula, ku ba Allah, ku bauta ma Allah. Idan dujal ya zo zai kasance yana da siffa kaza, siffa kaza, kuma idan ya zo, idan ya kada gangarsa za a bi shi, kuma zai tashi wanda yake matacce a cikin sha'aninsa, wanda ya bi shi ya bata, wanda ya ƙibinsa kuma kamar da malamai suka ce duk wanda ya haɗu da shi zai wuya ya ƙibinsa saboda gangan dujal. Allah ka rufa mana asiri. Sai yake cewa hatta anzarahu Nuhu, annabi Nuhu ma ya gargade mutanensa gaban dujal. Kaga annabi Nuhu fa shine farkon manzanni, shine farkon manzanni. To gashi ya gargade mutanensa, ga kuma sai na Rasulullahi ƙarshen manzanni. Tsakanin manzan Allah sallama da annabi Nuhu shekara nawa ce? Ba adadi, sai dai Allah madaukakin sarki shi ya san adadin. To kaga kuma a ce annabin ƙarshen zamani ya gargaɗi mutanensa da zuwan dujal da zai zo a ƙarshen zamani. Allah kaka kai mu lokaci, duk da tazara tazara, amma ba wata tazara bace, Allah shi ya san wani adadi ne, amma tazarar ba ta da yawa. Tunda daga cikin alamomin da manzon Allah salama ya faɗa shine wato ainihin bayyanar dujal, da kuma wasu daga ciki wasu duk sun bayyana. Kuyanga ta koma uwar giji, a ya ta koma uwa, uwa ta koma ya. Shugabanni su dinga zalunci, sannan kuma a dinga sanya shugabanni su zama ba su cancanta ba. Sannan kuma mutuwar fuja'a ta yawa, zunace-zunace yawa, rashin kunya yayi yawa, duk gashi mun zo lokacin. Allah ka rufa mana asiri. Sai yake cewa wannabiyuna min ba'dihi, annabawan da suka bibiyi annabi Nuhu, to su ma duk sun gargaɗi mutanensu.
Wa innahu in yakhruju fikum, yake cewa to idan dujal din ya fito a cikin ku, fama kafiya alaikum min sha'anihi, babu wani abu da zai buya a cikin sha'aninsa. Falaysa yakfa alaikum, babu wani abu da zai buya gare shi. Salasan, yake cewa abubuwa uku. Inna rabbakum laysa bi awra'a, inna rabb in rabbakum laysa bi awra'a ko bi awaram, yake cewa hakika idan ya zo za ku gan shi ba shi da ido ɗaya. Wa innahu a'waru ainul yumna, idansa na dama kuma shine wanda yake makantaccen. Yake cewa ka anna ainahu ibbatun dafiyatan, yake cewa kamar a idansa an sa irin abu an shafe ido ɗaya, ko an sa irin abu an toshe ido ɗaya. Eh, ala, yake cewa ku saurara, inna Allah harrama alaikum dima'ukum wa amwalukum, Allah ya haramta jinananku wa amwalukum da dukiyoyinku, ka hurimati yawmikum hadha, a kamar yanda yake wannan rana ta Arfa haramun ne ku yaki, fi baladikum hadha, a cikin wannan garin naku na Maka haramun ne ku yaki, fi shaharikum hadha, a cikin wannan watan naku na Zulhijja haramun ne ku yaki. Yake cewa ala, ku saurara, hal ballagtu, shin na isar da duk abin da Allah ya ce in isar? Kul qalu na'am, sai suka ce eh ya ma'aikin Allah, ka isar. Ya ƙara maimaita ya ce na isar, ya ce suka ce eh. Qala, sai yake cewa Allahumma shahid, Allahumma shahad, ya Ubangiji ka shaida, Allahumma shahad, ya Ubangiji ka shaida, har sai da manzon Allah ya faɗa sau uku. Sai manzon Allah yake cewa wailakum ko waihakum, e kai canku, kai canku, unzuru, ku duba, la tarji'u ba'di kuffara, kada ku koma kafirai a bayana, yadribu ba'dukum riqaba ba'd, wato yanda za ku ke sare sashi zai ke sare wato wuyayen sashin, kamar yadda da yanzu ake yi, kaga haka kawai mutum ya daga wuka ya soke dan uwansa kamar ya samu biredi ko kamar ya samu kabewa. To manzo Allah ya ce kai can ku idan aka koma aka riki kafirci a bayan ma'aikin Allah sallama. Sannan kuma ma'aikin Allah ya ba mu maganin dujal ɗin can, tsari daga dujal. Eh, sirri idan ka riƙe ya ishe ka. Ma'aikin Allah yake cewa duk ranar Juma'a mu dinga karanta farkon Suratul Kahfi. Eh, mu dinga karanta farkon Suratul Kahfi. Wasu malaman kuma suka ce farkon ai ƙarshen Suratul Kahfi. Ita ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja, har zuwa aya 10. Wasu malaman kuma wanda maganar da ta ƙarshen aya 10 ba ta da wato ba ta da ƙarfi kamar farkon aya 10. Farkon ya fi ƙarfi sosai. Duk ranar Juma'a ka dinga karanta aya 10, za ka samu tsari daga dujal, kuma za ka samu tsari daga wata. Kuma wani hadisin ya zo da suran ma gaba ɗaya. Za ka samu tsari daga ranar Juma'an nan har zuwa wata ranar Juma'a, za ka kasance cikin tsarin Allah. Rawal Bukari, Imam Bukhari ya rawaito, wa rawal Muslim, Imam Muslim ya rawaito ba'dahu, sashin Muslim ya rawaici sashi, Bukhari ya rawaito shi complete, shi kuma Muslim ya rawaici wani daga cikin sashin hadisin. Wani Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, kale yake cewa man zalama aidan shibrin min al-ardi duwikahu min sab'i ardi. Yake cewa wanda duk wato ainihin wa man zalama qida shibrin min al-ardi, wanda duk ya zalunci daidai da taku ɗaya na ƙasa, ka zalunci wani, to duwikahu min sab'ina ardi, za a nannado tun daga ƙasan bakwai, tun daga ƙasan bakwai za a nannado wannan taku ɗaya da ka zalunci ɗan uwanka, a nan daga maran alƙiyama ka shiga wuta. Ka ji bala'i. Ko ina ka zo ka nuna filin wani ka ce naka ne, ko ina ka zo ka nuna gidan wani ka ce naka ne, ko ina ka nuna guri dai something irin wannan ka ce naka ne. Taku ɗaya, ƙida shibrin, taku ɗaya Ka zalunci wani, za a zo ranar alkiyama a nan na doshi a ce a ninniga ma a ce ka tafi wuta. Wannan bala'i musiba ce. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, ka tsare imani. Wannan muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Shi sa zalunci ba abin yi ba ne, zalunci bai da kyau, bai da amfani. Mu ji tsoron zalunci, mu kiyaye daga zalunci. Wa ana Abi Musa radiyallahu anhu kala, daga Abi Musa al-Ash'ari Allah ya kara masa yarda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yake cewa inna Allah la yumali ko la yumli lidh-zalimi fa idza akadahu lam yuftilahu. Allah madaukakin sarki yana dagawa azzalimi kafa. Idan kaga azzalimi Allah ya bashi yana ta zalunci, to fa idza akadahu lam yuftilahu, idan fa har Allah ya kama shi fa babu wanda ya isa ya ƙwace shi daga hannun azab, daga azabar Allah. Babu wanda ya isa ya ƙwace shi daga azabar Allah. To Allah yana ɗagawa azzalimi kafa, ana ƙyale shi ya ta zaluncinsa. Ga Fir'auna ya gama zaluncinsa shekara da shekaru, daga da ya shiga hannun da ya shiga cikin azabar Ubangiji, ai kaga shikenan magana ta kare, gashi kamar ba a yi shi ba sai dai tarihi. Sun makara, sannan ma'aikin Allah ya karanta wannan faɗi, wa kadhalika akadhu rabbika idza akadha alqura wa hiya zalimatu inna akadahu alimun shadid. Wa kadhalika akadhu rabbika, haka kamun Ubangijinka yake, idza akadha alqura, idan ya riƙe alqarya, wa hiya zalimatun, alqaryan nan tana ainihin matsayin azzaluma, inna akadahu, haqiqa kamun sa, alimun shadid, kamu ne wato ainihin mai tsanani da radadi. Shi sa wani malami yake cewa Allah madaukakin sarki yake cewa wani malami yake cewa Allah madaukakin sarki na wato ainihin laddafa ma al'ummar da ta kasance ana yin adalci, ko da wannan al'ummar ta kasance daula ce ta kafirai. Allah madaukakin sarki na kama al'umma wacce ta kasance al'ummar nan ana yin zalunci, ko da al'umma ce ta musulmai. Yanzu idan ka kalli ƙasashen Turawa, za ka ga irin wannan zaluncin ba su yi, amma suna cikin jin daɗi da walwala da ni'ima ta jin daɗin duniya. Amma ƙasashen musulmai fa za ga sai zalunci, sai tubbu, sai rashin mutunci, fasikanci, duk su yayi yawa a cikin garuruwanmu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ka iya mana, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Sai hadisi na gaba, wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Wa an Mu'adh radiyallahu anhu qala, daga Mu'adh Allah ya kara masa yarda yake cewa ba'asna Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya yi aike ko ya aike mu. Faƙana yake cewa innaka ta'ti qauman min ahlil kitab, zaka je wani gari wato cikin ma'abuta littafi, fad'uhum ila shahadati an la ilaha illallah, kai kiran su zuwa su bauta ma Allah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulillah, kace musu ni manzon Allah ne. Fa innahum ada'u lidhalika, idan suka yi ban gaskiya da haka, fa'u'allimahum, ka sanar da su cewa annallaha qad iftarada alaihim kamsa salawatin fi kulli yawmin wa laylatin, cewar Allah ya farlanta salloli guda biyar a kankin kansu kowace rana. Fa inhum adahu lizalika, idan su suka baka suka yi biyayya, fa alimahum, ka sanar da su annallaha qad iftarada alaihim sadaqat, haqiqa Allah madaukakin sarki ya farlanta zakka a kansu. To kazo min aghniyaihim, za a karɓa daga masu kuɗin su, faturaddu ila fi fuqara'ihim, za a raba zuwa ga talakawansu. Fa inhum adahu lidhalika, idan suka yi maka biyayya akan haka, fa iyyaka wa kara'im amwalihim, to ina hana ka, ina horanka da wato ainihin kin taba wato ainihin manyan dukiyoyinsu ko da kula musu sha'anin dukiyoyinsu. Wattaqi da'watil mazlumi, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab, cewar babu hijabi tsakaninta da wato Ubangiji, babu ba ta da hijabi. Addu'ar idan ka zalunci mutum, wallahi ko da shekara 1000 ne idan yana ta addu'a, Allah madaukakin sarki zai wato ainihin amshi wannan addu'a.
Don haka mu ji tsoron zalunci, kamar a ƙasan nan ne, don kana an zalunce ka, an zalunce ka, ka yi addu'a Allah zai karɓa. Allah ka rufa mana asiri. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓan harshe, Allah ka yafe mana. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah ka rufa mana asiri. Zaɓe da yake tahowa, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Na
Yanzu ta ba ta shin kawai da aka ce Annabi Isa zai bayyana, to menene shi kuma alamominsa in zai bayyana?
Na'am, daga ciki dai zai bayyana. Idan ya bayyana, akwai siffofin nasa, fari ne kamar yadda yake, kuma banasare ne ta fuskar yare da kabila da al'ada. Kuma idan ya bayyana kamar yadda yake ya bayyana a hadisi, zai zo ya aure, zai haifi 'ya'ya, kuma zai zauna daidai lokaci ɗaya za su bayyana shi da mahadi. Daga nan addini zai yi kyau, a za Allah komai zai zama ya.